Allah zai hukunci. Muna gane? Allah zai hukunci tsakanin halittu baki ɗaya. Allah zai hukunci tsakanin mai gaskiya da mara gaskiya. Shine hada yawmul fasl. Sai ce jama'anakum wal awwali. Mun tara ku a wannan rana, wal awwali da mutanen farko duka sai sun zo. Za a taru a farfajiya ta ranar alkiyama, Allah zai tara kowa da kowa. Anan Allah zai tara mutane. Bayan Allah ya tara mutane, Allah zai tambaya ce limanil mulkul yau, waye yake da mulki a yau? Sai su ce lillahi alwahid alqahar. Wasu ma suka ce Allah, kowa zai shiru, Allah ne zai ce lillahi alwahid alqahar. Zai ce wannan mulkin na Allah ne, na duniya ma na Allah ne, kuma shi yake bayar da shi, amma ya dan baka aro ka dan gudanar da wani abu, amma ranar alkiyama ba mai gudanarwa sai shi subhanahu wataala. Domin da wanda ya gani da mulki, ko fajiri ne ko salihi ne, Allah ne ba shi. Akan ka'idar qulillahu malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Kace ya Ubangiji mamallakin mulki, kana ba da mulki ga wanda ga dama, kana kwacewa ga wanda ka ga dama. Shi yasa shi mulki in za a ƙwace, ƙwace shi za a yi. Kana riƙe shi, kana duk dabarun da kake yi, ka dawo da duk wani gwamna jam'iyyarka ya mara ma baya, to ba gwamnoni ne suke ba da mulki ba. Ka dawo da duk wani rep, ka dawo da duk wani senator ya goyi bayanka dan ka ci gaba da gallazawa talakawa, duk zaka iya wannan. Amma in Allah yi wannan lokacin ne zai ƙwace mulkin, zai ƙwace dukkan dabararka, ba abin da zai gagara Allah. Kai ka taba ganin wanda ya ba da mulki yana so? Ba wanda ya taɓa bayarwa. Duk wanda zai bayar, zai bayar ne alhali baya so. Kuma iya daga cikin babban abin da zai sa zaka riƙe mulki shine raunanan nan ka tausaya musu, talakawan nan ka tausaya musu. In ka tausaya wa talakawa, sai Allah ya kasance tare da kai. Kuma mai amfanin shugabanci? Idan ka gama shugabantar Najeriya ka je ka shiga wuta, wata riba ka samu? To shi yasa zaka gwamnoni na kowane state, yanzu gwamnoni sun kai wajen 29 wanda suna goyon bayan jam'iyya mai mulki. Kuma 'yan kaɗan ne daga cikinsu za ka same su akan cewa sun koma jam'iyya mai mulki ne babu dalili. Wani ɓarnaye a garinsa, ya saci kuɗi, ya lalata kuɗi. In ya suke bai goyi bayan gwamnati ba, aka yi zaɓe na biyu yana jam'iyyar adawa, to daga nan kuma za a fuskance shi a kai a ci ma a ci gaba da bincikarsa. Wani kuma kila wasu kuɗi ne ya gani yake so ya karɓa ta wannan hanyar, sai je karɓa. Wani kuma ya gano cewa bai yi wa talakawa abin da ya kamata ba, don haka ba shi da hanyar da zai samu ya ci zaɓe, da haka bari ya koma wannan jam'iyyar da zummar in ma bai ci ba za a kwatan masa a ranar faɗar zaɓe ko a kotu, sai ya koma can. To haka duk wanda ya yi irin wannan, ai ya manta da qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kuma mai amfanin mulkin da zaka kaji Allah ya tsitse ka ranar alkiyama? Mai amfanin wannan mulki? Amma kalle yadda shugabannin mu suke. Ana kashe mutane a Zamfara da Sokoto da Kebbi da Katsina da Niger da Kogi, ana yi a Maiduguri da waye da sauransu. Duk ba wannan ba case ɗinsu ba ne da ya kamata sa da ƙarfi da ƙarfi don su tseratar da jinin al'umma. Kai da ƙarshe ma sai aka ce ƙasar ta ce da kanta ta janyo 'yan Amerika su kawo hari. Amerika sun kawo hari, kun ce da sa hannunku. Wato da sa hannunku kuka yadda a zalunci al'umma. Kuma wasu ma sai su ce ma wai ba musulunci ake yaƙa ba. Wannan magana ba gaskiya ba ce. Duk inda ga Amerika tana irin wannan abin, musulmi take so ta yaƙa, musulmi take so ta takurawa. Idan muka bari wannan abin ya ci gaba, in aka yi wasa, wata sai an je wani masallacin ana sallar Juma'a, za a sako bam a ce kuskure ne. Kuma duk wanda ya mutu a wannan lokacin ya riga ya mutu. Ba su da kishi. Yanzu lokacin da aka cire fuel subsidy, wa ka gani ya fito ya ce an yi ba daidai ba? Talaka za su shiga cikin bala'i. A wanda yi wannan tax law din da ake so a tabbatar, wa ga ya fito ya magana? Wanda duka policies ne da suke zuwa su takura wa talakawa.
Amma 'yan majalisunmu na tarayya suna nan, senate ɗinmu suna nan, sarakunanmu na gargajiya da na addini suna nan, manyan malamanmu na addini suna nan, 'yan bokonmu professors da waye suna nan, amma ba wanda ya fito ya yaƙi wannan abin. Me yasa? Wasu saboda ba su fahimci abin ba, wasu kuma wallahi suna sane, dan dai su ba sa cikin wahala ne, shi yasa ba za su yi magana. To amma inda tashin hankali yake, shi kansa talakan bai san kansa ba. Ko wannan wa'azin da ga muna yi, mu ringa tunatar da ku. Ai dalili ne guda biyu zuwa uku. Ma'adiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Dan mu samu uzuri a gurin Allah, Allah ya san cewa mun faɗa yadda ne ba ai ba. Dan kuma kila za a iya samun ɗaiɗaiko a cikin su su ji tsoron Allah su daina abin da suke yi. Wannan shine dalilin da yasa ake yin wa'azi. Ka samar da uzuri a wajen Allah, Allah ya san ka faɗa. Na biyu kuma la'alla a cikin su a samu wanda za su ji tsoron Allah su gyara. Amma kana kallon yadda mulkin Najeriya ka san ba tausayi. Kuma kaga 'yan siyasa tun da kaga suna cin amanar junansu, to cin amanar talaka shine yafi sauƙi a tare da su. Tun da za su iya cin amanar junansu, to cin amanar talaka shi yafi komai. Kuma muna buƙatar shugabanni a cikin 'yan siyasa lalle su dubi wannan arewar da muke ciki, akwai damuwa. Ana zubar da jini, ana cikin talauci da yunwa. In abin nan ya ci gaba a haka, wallahi wani zai rasa yadda zai rayu. Muna nema a cikin gwamnoninmu, a cikin reps ɗinmu, a cikin senate ɗinmu, a cikin manyanmu wanda sun gama mulki, a kalli wannan arewar, akwai matsala a cikinta. Muna gane ha? Ina jira alamus ne wani karatu irin wannan, ne jawabi irin wannan. Sai na ga wani kilib na Ƙauran Bauchi yana cewa shi ba zai koma jam'iyya mai mulki ba, ana masa kaza, ana masa kaza. Sai na ga ya burge ni. To amma wannan magana wa 'yan siyasa sai suka mai da ita siyasa. Ashe shi yana da rigima da waɗansu mutane a Bauchi. To ni ba ruwan rigima ku. Ni ba na yi magana ba ne dan wane da wane suna rigima. Na yi magana ne dan na ga a cikin jawabansa yana nuna goyon bayan arewa da kuma kishin arewa. Wanda arewan nan an sako ta a gaba, har daga America an sako ta a gaba, an fara kawo mata hari. Wannan shine dalilin da yasa ni ne magana a kansa. Da Allah mun gane? Inda bayan ma zan kalla ai ba zan yaba masa ba. Dalili shine gwamnan da ya bawa Dr. Idris Abdulaziz wahala. Wanda wannan Dr. Idris Abdulaziz malami ne na sunna, muna kishin sa, muna san shi. Amma shi ya ba shi wahala. Da zan kalli wannan ma ni ba ruwa, ba zan yabe shi ba. Amma ni ba wai na yabe shi ba ne a matsayin sa na gwamna. A'a, na yabe shi ne a matsayin mutumin da yana kishin arewa. Ko mu kowa zai kishin arewa dan a ceto arewa daga halin da ke ciki, lalle za mu yaba masa akan wannan ƙoƙarin. Da Allah mun gane ko? Allah shi da mu. Allah ya ce hada yawmul fasl jama'nakum wal awwalin. Sai ya ce fa in kana lakum kaidun, ku kafarai, ku yan wuta, idan kuna da wata dabara, kuna da wani kaidi. Malam ya ce hilatun fil khulas min halak min al halak. In kuna da wata dabara da za ku fita daga cikin wannan halakar da kuka jefa kanku, fakidun, to ku yi ta. Muna gane? In kuna da wani kaidi da za ku yi, to lalle ku yi wannan kaidin wanda zai hana ku shiga cikin azabar Allah a yau. Sai Allah ya ce wailun, alama ba za su iya yin wani kaidi ba. Sai Allah ya ce tsananin azaba, wailun yawma idin lil mukaddibin. Asal wato tsananin azaba ya tabbata a wannan rana lil mukaddibina, ga masu karyatawa. Ma'ana tsananin azaba ya tabbata akan masu karyatawa a wannan rana. Malam ya ce in qadartum ala an tatakhallasu min qabdati, Allah ya ce idan za ku iya ku kubuce wa kamuna, wa tanju min hukmi faf'alu, sannan ku tsira daga hukuncin da nazarta akan ku, to ku je ku aikata. Fa innakum la taqdiruna ala dhalika, ba za ku taɓa iya haka ba. Amma Allah ya ce ya ma'ashar al-jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultan. Ya ku taron mutane da aljanu, in za ku iya guduwa ta sama ne ko ta ƙasa, gudu ku bar wannan farfajiyar alkiyamar, ku ki shiga inda za a kai ku, to ku gudu in za ku iya. Sai Allah ya ce ba za su iya gudu ba sai dai in kai ne ka ba su izini. A wani rana ko ba wani izini da za a ba mutum.
In ka zo wannan ranar, to abin da ka aikata shine zai same ka. To ga wannan Allah yana magana akan wanda suka kangare. Muna gane ha? Dan malam ya ce wa hadhihi mukhatabatun min al-khaliq ta'ala li ibadi. Wannan magana ce daga mahalicci subhanahu wa ta'ala, wato zuwa ga bayinsa. Yaqulu lahum, yana ce musu, annahu jama'ahum bi qudratihi fi sa'idin wahidin, cewa Allah shine ya tara su cikin ikonsa a wuri ƙwaya ɗaya. Shine hada yawmul fasli jama'nakum wal awwalin. Sai malam ya ce yusmi'uhum ad-da'i wa yanfuduhum al-basar. Mai kira yana jiyar da su wannan magana. Ala yawmul fasli jama'nakum wal awwalin. Fa in kana lakum kaidun fakidun. Suna ji, suna gani. Allah ya musu wannan kalubalen ko ba za su iya ba. Wannan na tabbatar ma da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala gaskiya ne, maganganunsa ma gaskiya ne, addinin Allah gaskiya ne, manzon Allah gaskiya ne. Duk abin da Allah ya faɗa zai tabbata. Shi yasa muke yin wa'azi ga ƴan uwanmu, ba dan ba ma san su ba, muna yi musu wa'azi ne dan mu gudu tare mu tsira tare. Nan dole ne sai ka tunatar da mutum. Amma halin da shugabanni suke ciki akwai matsala a ciki, musamman shugabanninmu na arewa. Sun kasa taɓuka komai, sun zira ido ana ladabtar, ana wato ana takurawa da cizguna wa mutanensu. Allah raba mu da wutar jahannama. Sai Allah ta'ala ya ce
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am, yanzu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba mu labarin bayansa masu tsoron Allah. Malam ya ce yaqulu ta'ala mukhbiran an ibadihi almuttaqin alladhina abaduhu bi ada'il wajibat wa tarkil muharramat. Allah yana magana ne a nan, yana ba da labarin bayansa masu jin tsoron sa, waɗanda suka bautata masa ta hanyar kulawa da wajibai. Mana duk wajibin da aka dora musu sun gabatar da shi, sannan sun bar muharramat, abubuwan da aka haramta. Innahum yawmal qiyamati yakununa fi jannatin wa uyun. Ranar alkiyama za su kasance a cikin aljannatai wacce take da idanu mare-mari na ruwa. Ai bi khilafi ma ulaika al-ashqiya'u fihi, sabanin abin da waɗancan kafiran suke ciki. Muna gane? Wa huwa ad-dukhanul aswadul muntinu, shine wato suna cikin hayaki baki wanda yake mai wari. Suna sakamakon sai Allah ya ce innal muttaqina fi dhilalin wa uyun. Lallai masu jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala fi dhilalin, suna cikin wata inuwa ta musamman, wa uyun, da kuma idanu na ruwa. Ga inuwa ga ruwa. Wannan shine za su zauna, sabanin hayaki da wuta. Su abin da Allah zai kawo su, zai kawo su ne cikin inuwa. Sannan Allah zai kawo su cikin mari-mari na ruwa subhanahu wa ta'ala. Muna gane ha? Allah zai ba su wannan mari-mari wannan na ruwa. Sannan Allah ya ce wa fawakiha, da kuma kayan marmari Allah zai ba su. Da kuma kayan marmari mimma yashahun, na daga abin da suke sha'awa. To wannan aljanna da Allah ya ce zai ba su, to Allah ya ce zai ba wa waɗanda alladina khafu rabbahum fid dunya, waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu a duniya, wattaqau azabahu, suka ji tsoron azabar Allah ta wace hanya? Bimtithali awamirihi wa ijtinabu nawahi, ta hanyar riko da umarnin Allah da kuma nisantar abin da Allah ya haramta. Wannan shine tsoron Allah. Shine tsoron Allah. Duk hanyar da shedan zai kai ka hanya ce ba ta tsoron Allah ba, kuma wannan hanyar daga ƙarshe sai ka samu matsala a cikinta. Malam ya ce hum yawmal qiyamati fi dhilalil ashjaril warifa wa uyunil ma'il jariya. To a wannan rana ɗan aljanna za su shiga cikin inuwa wacce take cikakkiya lib lib lib, sannan ga ruwa wanda yake gudana sai dai ka ɗiba ya wuce. Malam ya ce bi khilafi ulaikal mujrimina, sabanin waɗancan mujrimai da aka ambata a baya, alladina hum fi dhillin dhi thalathi shu'abin, waɗanda suna cikin inuwar hayaki, hayakin baki sannan mai wari wanda ya kasu gida uku.
Su a nan za su zauna. Amma su waɗannan ga gurin da Allah ya kawo su. Allah ya ce wa fawakiha, da kayan marmari, mimma yashtahun, na daga abin da suke sha'awa. Duk kayan marmarin da ka sha'awa sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka. Kuma za a zo da shi wato daban-daban, kala daban-daban, masu kamanceceniya da juna. Wa utubihi mutashabiha. Haka Allah madaukin sarki zai zo ya bayar. To wannan ni'imar, in dai muna da imani da Allah, ba za mu yi kwaɗayin ta ba. To ita ba zuwa ake a siya ba. In za ka samu ni'ima mai shigan wannan, duk da bata kai ta Allah ba ta duniya, mana bata kai ta aljanna, bata kai ta lahira ba, to a duniya sai kana da kuɗi za ka siya. Amma ta wajen Allah, imani za ka yi, kai aiki na gari, sai baka. To amma sai ga ɗan adam ya kauce. Akwai laifukan da kwata-kwata bai kamata a samu yan adam suna aikata ba, amma mutane sai je su ringa yi. Allah ya ce kulu washrabu hani'an. Yace Allah ya ce ku ci, washrabu, ku sha, hani'an, kuna cikin murna, bima kuntum ta'maluna, saboda abin da ku kasance kuna aikatawa. Haka Allah ya ce. To wannan lafazi na kulu washrabu, waye ya faɗa? Wasu daga cikin malamai suka ce wannan Allah ne ya faɗa ba tare ma da wasiɗa ba. Wa hadha alqawl yahtamilu an yakuna min jihati Allah ta'ala bila wasita. Wannan magana cewa kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'maluna, to Allah ne ma ya faɗa wa 'yan aljanna ba tare da wasita ba. Haka wasu malamai suka ce. Wasu malamai suka ce a'a, wannan hadha alqawl yahtamilu an yakuna min jihati almala'ika ala sabil al-ikram. Zai iya zuwa maka mala'iku ne suka ga 'yan aljanna, ko dai Allah ne ya ga musu kai aikin sannan Allah zai saka aljanna, amma aikin naka bai kai ba, sai Allah ya cika ma. Misali, a ce ga wani lecturer, lecturer sai zo ya kaga in kana shadidul iqab, eh, Allah mai gafara ne ga bayi akan zaluncin da suke na zunubi, amma kuma ku sani Allah mai tsananin ukuba ne. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim, sai ce wa anna azabi huwa al-azabul alim. Ku ba bani ya labari cewa ni ne mai gafara mai rahama, amma wa anna azabi, kuma azaba ta, huwa al-azabul alim. Mun gane? To shine kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malu. Dole sai ka yi aiki, dole sai ka ji tsoron Allah, dole sai ka ci halali. Wannan dole ne, wannan dole ne. Kuma lahiran nan, wa ya gama ba a kusa zuwa ba? Ai duk wanda ka gan shi a duniya yayi shekara 40, yayi shekara 50, to wannan ka tabbatar ya kusa tafiya lahira. Dan wani yana 50 zai tafi kuma ya kai 40, wani yana 60 zai tafi ya kai 50, wani a 70 zai tafi. Mafi yawan mutane 50, 60, 70 suke tafiya lahira. Masu 80, 90, 100 yan kaɗan ne. Shi yasa kana yin shekara 101 ko da biyu sai an ba da labarin ka a gari. Kuma yin shekaru a duniya, ka daɗe a duniya, kima ce? Ba kima ba ne. Kima shi ne mai kai. Yanzu Imamun Nawawi shekararsa 45, amma kalli aikin da yawa addinin musulunci. Malamai ne da yan shekara 45 biyar, kalli ayyukan da suke wa addini. A'a, ita duniya da ka zo, mai ka aikata a ciki shine kawai. In ka yi imani, ka yi aiki na gari, madalla da wannan rayuwar, duk tsayinta duk gajartarsa. In ba ka yi imani ba, ba ka yi aiki na gari ba, tur da wannan rayuwar, duk tsayinta duk gajartarta. Muna gane ha? In ka ga ana alfahari da rayuwa, to bayan rayuwar ta yi tsayi an yi aiki da yawa. Amma dan rayuwa ta yi tsayi an yi mummunan aiki, mai amfaninta? Ba da wani amfani. Allah ta'ala ya tsare mu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna kadhalika najzil muhsinin. Inna, lalle mu, kadhalika, kamar yadda muka yi muku wannan bayanin, najzil muhsinina, muke sakawa masu kyautatawa. Malamai suka ce dalilin da yasa Allah ya faɗi wannan inna kadhalika najzil muhsinin, wannan tunatarwa ce ga kafirai tun daga wajen innal muttaqina fi dhilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun. Haka ne ko? Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'maluna inna kadhalika najzil muhsinin. Allah ya ga kafirai wannan ne dan ya tunatar da su abin da ya guje musu na ni'ima, dan kuma san cewa su ma da sun kyautata da haka zai musu. Amma da ƙarshe sai Allah ya ce wailun, Tsananin azaba, wailun yawma idhil lil mukaddibin. Tsananin azaba ya tabbata a wannan rana lil mukaddibin, ga wanda suke karyata Allah subhanahu wataala, suke karyata manzon Allah sallallahu alaihi, suke karyata ranar alkiyama, suke karyata aljanna, suke karyata wuta. Wani zai ce kamar yadda na faɗa a baya, ai shi baya karyata. A aikin ka ya nuna wannan. Aikin ka ya nuna. Lala muna gane? Aikin ka ya nuna ne. Kamar ka ce kana son Allah ne, amma sai a ga a rayuwarka baka bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙarya kake yi. Domin Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. In kun kasance da gaske kuna son Allah, to ku bi manzon Allah, ku bi ni. Shine alamar kuna son Allah. Aga ko me zaka yi kana bin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma duk abin da za a yi kayi bid'a, kayi ba daidai ba, kayi yadda kake so, ƙarya kake, baka son Allah. In kuma ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaka samu abu biyu: yuhibbukumullah, Allah zai so ku, yaghfir lakum dhunubakum, ko zai gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai rahama. Mutane abin da ba sa ganewa, ba a yaudara Allah. Shi Allah ka'idar da yasa ita ce ka'ida. In kana son Allah da gaske, ba za ka ringa ihu ai ni ne masoyin Allah ba. A'a, aga kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita Allah ya aje a matsayin alama. Shi sa malamai suka ce ayar qul in kuntum tuhibbuna Allah hukunci take akan duk wanda ya ce yana son Allah. Kawai sai a kalle ka aga to kana bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko baka bi? In baka bi, sanda kake wa Allah ƙarya ne. Haka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ke tabbatar da kana son sa shine kana mai da'a. Wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnati. Alamar kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana bin sunnarsa. Wani ya ce ta'sil ilaha wa anta tudhiru hubbahu wa hadha la'amri fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana saba Allah kana cewa kana son sa, wannan ai ƙwaƙwalwa ba ta da wannan ba. Da san da kake masa gaskiya ne da ka mai da'a, saboda cikakkiyar ƙauna ga wanda ake ƙauna shine a mai da'a. Wannan shine. Wani ma idan ya zo dan kar ya bi manzon Allah sai salama, ba abin da zai ringa kushiya sai abin da manzon Allah ya koyar. Ba haka yan shaytaniyun suke ba? Duk abin da manzon Allah ya koyar ba sai da shi a matsayin addini ba. Wanda kuma ya za a kai musulunci ba hadisan manzon Allah sai salama, wallahi ba zai yi ba. Saboda in kana jin su logically, ba sai ka ja aya ma za ka yi maganin su ba. Yanzu mutumin da aka ce mai faɗar kawai in sallah, ya kawo umarni guda 17, kuma ya tsallake umarnin cikin suratu Ibrahim, ya tsallake umarnin da ke cikin suratul Ahzab, an hada da wannan guda nawa? 19. Muna gane da Allah ya ce wa qimna salata wa atina zakata, ai wa qimna fi'li amri ne na mata. Iya wannan kawai hada mai da 17 sa, ba 18 ba, to kaga ya saba ka ƙarya yake kenan. Sannan tambaya ta biyu, wane ne ya taɓa faɗar cewa waɗannan umarnin su ne adadin raka'o'i? Na farko dai manzo Allah sallallahu alaihi aka sauko da alqur'ani, aka ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Manzon Allah aka ba aka ce yi bayani, to haka yi bayani yadda kai kaga wannan jahilci ne. Shi sa shi wannan shugaban ƴan shaytaniyun din gaba ɗaya da jahilci yake al'amuransa ba, amma mutane sun ga cewa wai yayi ƙoƙari, har ƴan bid'a suna ganin wai mu yake takura. To mu ya za a yi takura mana? Irin karatun Qur'anin da yayi mun yi, mun karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi, mun san menene addini, kuma mu duk wanda suke sauraron mu karatu ba mutum ɗaya da zai yarda da shi, babu. Da haka mu ba a cikin mu yake ɗauka ba, a cikin ku yake ɗauka. Da haka ɗan bid'a sai da suka zama su ne kaɗai masu yaɗa karatun shugaban shaitaniyun, su suke yaɗawa, suka daina yaɗa na malamansu, ya ringa burge su, ya ringa ruɗar su. Kuma sai an mai tambaya an ƙure sha ilimi, wai sai je ce zai sa mutane suna. Ni wannan abun ne a cikin rayuwar sai yake bani mamaki. Ka kalle shi wani dan bazata bazata, wani krista krista, haka za gan shi ba, tare kuma da munin da yake da shi. Ba wannan kushe halittar Allah ba ne, saboda yana sa mutane suna, gashi da muni, amma sai ya zo ya sa wannan suna, ya sa wannan suna, ya sa wannan suna. To kai in aka tashi sa ma suna, Ai ya ce zai samu suna. So nake sa suna, ni kuma na tanadi wata dabba tana nan. Domin yayi kama da wannan dabbar. Yana samun sunan da ya ce zai samu, ni kuma zan bayyana sunansa wannan dabbar, kuma da izinin Allah sai wannan sunan ya bi shi. Don ba jahilci ba, a tambaye ka ka kasa ba da ansa. Na mai kalubalen ya kawo fi'ili amr na mutum ɗaya, na mutum biyu, na jam'i ya kasa kawa. Amma da yake shashasha ne kuma ya tara wasu jahilai a gabansa, wai ya kawo ansa. Wallahi har abada ba zai iya kawo ba. Allah ya sa ma ya san fi'ili amran. Insha Allah ta'ala ya ce.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون.
Nam Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana da kafirai a gidan duniya, ya ce kulu wa tamatta'u qalilan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku ci ku dan gwangwaje, mana ku ji daɗi qalilan, dan kadan a gidan duniya. Innakum mujrimun, lalle ku mujrimai ne. To wannan Allah yana magana ne ga wanda suke ƙaryata ranar alkiyama. Kamar yadda Allah ya ce numatti'uhum qalilan thumma natarruhum ila adabin ghalid. Zamu dan ba su jin daɗi a duniya ɗan kankane su kafirai, sannan mu tunkuɗa zuwa ga azaba mai girma. Shi sa Allah ce innal ladina yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Mata'un fid dunya thumma ilayna marji'uhum thumma nudhiquhum al'adaba ash-shadida bima kanu yakfurun. Allah yake cewa lalle waɗanda suke kirkirar Allah zuwa ƙarya zuwa akan Allah, su Allah ƙarya, la yuflihuna, ba za su rabauta ba. Allah ce mata'un fid dunya, dan jin daɗi za su yi kawai a duniya. Muna gane ha? Yace thumma ilaina marji'uhum, sannan kuma sun gama dan jin daɗin dan kankare a duniya za su dawo zuwa gare mu. In sun dawo zuwa gare mu kuma thumma nudhiquhum al'adaba shadid, mu kuma za mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani bima kanu yakfurun, saboda kafircin da suka kasance suna yi. Shine ma'anar kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Sai Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin. Tsananin azaba ya tabbata a wannan rana ga masu karyatawa. Allah ya ce wa idza qila lahum irka'u la yarka'un, idan an ce su yi ruku'u ba sa ruku'u, ma'ana an ce su yi sallah ba sa yin sallah. In an ce su yi sallah ba sa sallah. Malam ya ce idza umira ha'ula'il jahalatu min al-kuffari an yakunu min al-musallin, idan aka umarci wannan jahilan daga cikin kafirai aka ce da su ku yi sallah, ku kasance tare da masu sallah a cikin jama'a, imtana'u min zalika wastakbaru an, sai su ki kuma su girman kai. To sai Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukaddibin, azaba ta tabbata a wannan rana ga waɗanda suke karyatawa. Sai Allah ya ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, da wani zance bayan alqur'ani yu'minuna za su yi imani. To wannan iya daga cikin aya ce guda ɗaya da kuma faɗin Allah ta'ala fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun, da wani zance bayan zancen Allah da ayoyinsa za su yi imani. Sai suka ce wannan aya tana nufin kawai a yi imani da Qur'ani, da Qur'ani kaɗai za a yi. To amma sun manta cewa Qur'ani aka ba manzo Allah sallama aka ce yayi bayani. To ga Qur'ani, ina bayanin manzon Allah? Dala ba haka ba? Kuma da Allah yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, sai ya ce yatlu alaihim ayati, kaga alqur'ani kenan. Kuma sai ya ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata, yana sanar da su ilimin littafi, fassararsa, hukunce hukuncensa, wal hikma da kuma sunna. To ya su faɗa a ina yanzu ina hukunce hukuncen da manzo Allah ya koyar wa sahabbai, ya koya musu tilawan Qur'ani, ya koya musu hukunce hukuncen suna ina, ya koya musu hikima, wanda mafi yawan malamai suka ce guri da yawa idan Allah ya ce alkitab ya kawo alhikima yana nufin Qur'ani da sunna. To si bayanin ina sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Kuma abin da zai ba ku mamaki da su kullum, wannan abin yana ban mamaki. Shi ba kana ganin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam balarabe ne, kuma Qur'ani balarabe ne. Inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, qur'anan arabiyyan nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin bilisanin arabiyyin mubin. Qur'anin nan balarabe ne, ko manzon Allah balarabe aka bashi alqur'ani. Bayan nan Allah ya ba manzon Allah isma, ba yadda za a yi manzon Allah ya zo zai karanta Qur'ani ko ya fassara shi ya kuskure, ba zai ba, baya kuskure a ciki.
Ba zai yi kuskuren abu ba. Na uku, Allah shi ya ɗora wa responsibility na ya zo ya bayanin shi Allah, wato ya bayanin abin da Allah yake nufi. Ma'ana duk ayoyin da suke cikin Alƙur'ani, a matakin farko ba wanda ya san me suke nufi sai wa? Sai manzon Allah. Saboda me? Shi sa Allah ya yi wahayi zuwa ga mala'ika Jibril zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe a cikin halittun Allah kakaf ba wanda.